To ni zan ba ta ansar wataƙila a lokacin wancan wanda bata ji ba, ko tana raye ko ba ta raye. Ta ce a ina ne a Ƙur'ani aka ce aure tilas ne? Ka san akwai malaman da suke faɗa wa mata, ai aure ba dole ba ne, in za ki iya kare kanki. Ku daina ba su ƙofa, ku daina ziga su. Wallahi in kuka ba su fatawa suka je suka lalace, Allah zai tambaye ku. Ku gaya musu ko da aure ba wajibi ba ne, to kuma ku gaya musu alal misali muhimmancin aure, muhimmancin aure. Amma ku daina gaya musu sakaka kawai, ai malam wane bai aure ba, malam wane bai aure. To in malam wane bai aure ba, mu ina ruwan mu? Ba mu la'akari da malam wane ba, mu da annabi muke la'akari. Yayi aure ko da aka shi za mu la'akari, ba ruwan mu da malam wane bai aure ba, ba hujja ba ne. To ina gaya maka, Qur'ani ya ce ayi aure, kuma ya nuna aure ma wajibi ne kai. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu anzalnaha, sura wace muka saukar, wa faradnaha, muka wajabta ta, wa anzalna fiha, muka saukar a cikinta, ayatin, ayoyi, bayyinatin, wato ɓaro-ɓaro mabayyana, la'allakum tazakkarun, wataƙil kwa sami gargaɗi, kwa wa'azantu. To gashi nan ayar abin da ta faɗa, faradnaha, mun wajabta duk abin da yake cikin wannan sura, Suratul Nur kenan. Allah ya ce duk abin da yake cikin wannan sura mun wajabta shi. To ka duba kuma aya ta 32, Allah ya ce wankihul ayyaman minkum wa salihin min ibadikum, ku auri mata gwagware daga cikin ku da kuma salihai daga cikin ku, yi aure. Allah ya ce a aure a cikin kuma sura da ya ce ya wajabta ta, ya farzanta ta. Ka kenan aure wajibi ne bisa la'akari da fidda dalili da wannan sura ta Alkur'ani. Sana ku gaya musu gaskiya, su yi aure. Allah yana gaya mana a cikin sura ta 30 aya ta 21, wa min ayatihi, and among his signs, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, he created for you mates for yourselves to be your wives, litaskunu ilaiha, that you may dwell in tranquility with them, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, and we made between you love and compassion. Inna fi zalika, in that, la'ayatan, there is sign, liqaumin yatafakkarun, liqaumin yatafakkarun, to the people that reflect thought. Kaji fa, daga jikin kuma an halitta muku mataye don ku. Allah ya ce don me? Ku samu nutsuwa, ku samu ƙauna, ku samu kuma jin kai. A cikin wannan ma'ana magana aure akwai me? Akwai aya ga ma'abota hankali. Ka kenan duk wanda bai ɗauki darasi daga aure ba, ba mai hankali ba ne. Haka Allah ya gaya mana in chapter 4 verse 1, Sura An-Nisa kenan, sura ta 4 aya ta 1. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. O mankind, fear your Lord who created you from a single soul, wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kaseeran wa nisa'an, wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, inna Allaha kana alaykum raqiba. O mankind, fear your guardian Lord who created from a single soul, and out of that soul he created his mates, and out of that two he scattered male and female all over the world, world population kenan. Wa taqullaha allazi tasaaluna bihi, and fear Allah in whom you ask earnestly, wal arhama, and the womb that bore you, da ma mahaifar da ta haife ku, baba ka kenan. Inna Allah, verily Allah, kana alaikum, over you, raqiban, is watchful. Allah yana kiran ku ne nan ma akan me? Akan yadda ya halicce ku daga mace da namiji ta hanyar me? Ta hanyar aure. Ta hanyar aure. Aure shine sila halitta, ta hanyar aure aka halicce ku. Can ma kuma a Sura Hujurat chapter 39 verse 13, nan ma Allah ya faɗa, ya ayyuhan nasu, O mankind, inna khalaqnakum, verily we created you, min zakar wa unsa, from a single pair of male and female, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, and we made you into nations and tribes, lita'arafu, that you may recognize one another. Inna akramakum, verily the most noble of you, inda Allah atqakum, in the sight of Allah is he the most righteous. Aure ake magana.
An halicce ku kabilu, an halicce ku yare daban-daban, an halicce ku jinsi daban-daban don ku girmama juna ta hanyar me? Ta hanyar aure. Kai, wasu malaman ma cewa suka yi walaqad karamna bani Adam, ana nufin aure kenan kawai. Walaqad karamna bani Adam, Allah ya ce haƙiƙa, verily we have honored the son of Adam, haƙiƙa mun girmama ɗan Adam. Wasu malaman ma cewa suka yi kawai a nan ana nufin an girmama shi, aure ake nufi a nan, aure ake nufi a nan. Ai babu abin da ya fi aure. To idan ba aure ba, ya za ku yi da matan? Ke ya kike so ai da mata? Kannanki da yayyanki ya kike so ai da su? Kun yi yawa.
To ai ta ce a kwashe su kuma ka yi wannan magana.
A kwashewa?
Mazan.
Matan?
Maza.
Maza, to a kai su ina?
Inda akwai wani guri da za a kai su za ta.
A sai ta faɗi wurin, ai sai ta faɗi wurin. Ita bata sani ba ne. A duk inda aka haihuwa yanzu a duk duniya, a duk duniya idan aka haifi mutum 10, mutum bakwai mata ne. Ka san dalili? Ka san dalili? Annabi bai taɓa faɗan magana ta tashi ba. In dai annabi ya faɗi magana, ku saurara, ku jira, abin nan sai ya faru, ko ba a zamanin ku ba. Yana nan a cikin Bukhari, Sahihul Bukhari, mujalladi na 7, hadisi na 158. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana min asharaɗin sa'a wa takasuran nisa wa yaqilar rajula hatta yakuna li 50 amra'atul qayyam wahid. Daga cikin alamomin alkiyama shine maza za su yi kaɗan, mata za su yi yawa, har sai kowane namiji ya zauna ko ya auri mace guda 50. Idan alkiyama ta matso, to maza za su yi kaɗan kamar a yau da ake yi, mata za su yi yawa, za su yawaita, har sai kowane mutum ya zauna ko ya auri mace guda 50. In ma da aure ma ba aure, to mata guda 50 zaka zauna da su. To yanzu mun fara gani, mun fara gani. Yanzu akwai wani gari a Brazil, Noiba de Codera. Saboda yawan mata, mace sai take zuwa zance wajen namiji, ta biya shi kuɗin zance, courtship kenan, ta kai kuɗin aure, ta kuma aure shi, saboda sun yawa a garin. A Brazil, Noiba de Codera sunan garin, saboda sun yawaita. To ya za a yi da su kenan? Sai zauna ba aure? In sun zauna ba aure, ya za a yi su mu'amala ta sha'awa? Akwai waɗanda Allah ya cire wa sha'awa dama, amma Allah ya faɗe su. Ko Annabi Isa da Allah ya faɗa waje Allaha wa banaha ayatan lil alamin, da Allah ya faɗe shi, to ai shi Annabi Isa ma in zai dawo, manzo Allah ya ce in ya dawo zai shekara 40, kuma zai yi aure, zai haihu. Kaga ya fita daga wannan tsarin kenan. Annabi Yahaya shi kadai ne Allah ya faɗa ya ce wa hasuran, wa hasuran, inna Allah yubashshiruka bi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa nabiyyan wa hasuran min salim. To hasuran ma'ana wanda bai da sha'awar mace shine hasuran. Annabi Yahaya Allah ya faɗa, kuma haka ya kasance. Sai na Maryama babu Annabi Isa, ita dama Allah ya ce ita aya ce lil alamin ita ma. To su biyun nan kaɗai su ne suka fita. Amma ka sani ko annaba waɗanda suka fi Annabi Yahaya daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, Annabi Isa, Annabi Musa, duk sun yi aure. Annabi Nuhu duk sun yi aure, duk sun yi aure. Ko da ka aure wato tushe ne na ɗan adam, kuma ginshiki ne na halitta. Amma idan an ce kada a yi, to ɗan adam zai shiga wani yanayi da zai zama dabba, ba gane babanka ba, ba gane kakanka ba, ba gane ma zuriyarka ko tsatsanka da ka fito ba. Shi sa wannan magana da kika yi, yar uwata, ina miki nasiha ki janye, ba abin kunya ba ne. In kin janye Allah zai soki, yana son masu tuba. Inna la yuhibbu tawabina. Ki janye, ki tuba, ki daidaita.
Malam Nasir, muna da saƙonni na mabiya waɗanda a kodayaushe suna bibiyan mu a wannan shiri. Ya kamata mu karanta saƙonninsu, mu kuma isar da saƙonmu na godiya a gare su.
Na'am.
Akwai Magaji Giwa.
Na'am.
A ɗaya daga cikin mabiya ne, ga an rubuta Yaya, ban sani ba ko in kiyasa ce.
Suna ne ko?
Eh.
To, muna magodiya.
Sai waɗan akwai top fan, wai su yan Masoya ne, yan gani kashe, yan gaba dai gaba dai.
Manyan masoya kenan. Manyan masoya, eh, mu ma muna son su.
Eh, akwai Umma Wada Aliyu.
To, Umma Wada Aliyu.
Eh, ita wannan Umma Wada Aliyu ba mu sani ba Wada Aliyu namu na nan Kano ko kuma wani Wada Aliyu ne.
Eh, to mu ma muna tare da ita.
Eh, ba mu sani ba ko namu na Kano, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Amin.
To ita ma tana cikin top fan.
Muna tare da ita gaskiya.
Sai Fauzan Banks na ga an sa.
Na'am.
Da kuma Abubakar Sadiq Tijjani.
Na'am.
Sai Baba Waziri.
Na'am.
Shi ma yana cikin top one. Da Ali Abdul.
Na'am.
Sai Abdullahi Gani.
Na'am.
Da Ibrahim Kasim.
Na'am.
Adin akwai Yakubu Zarewa, muna godiya. Akwai sako da yake aikowa da shi. Sai Rabiu Ali Abdullahi.
Na'am.
Shi ma yana cikin masu aiko da sako. Sai Ali Abdul.
Na'am.
Da kuma Abule Laminu, ina jin wannan ba mutumin Najeriya ba ne. ko dai Burkina Faso ko Niger.
Eh, suna ne.
Muna godiya, muna kuma amsa. Sai Tasiyo Hamisu Hadeja.
Na'am.
Hadeja ta Jiga. Sai Abu Sultan da Nazifi Rabiu.
Na'am.
Sai Bashir Usman.
Na'am.
Da kuma wani Bashir Usman daga Niger State.
Na'am.
Akwai Barista Muhiddin Abdullahi.
Muhiddin.
Eh.
Muhiddin.
Aminuddin.
Aminuddin.
Aminuddin Abdullahi.
Na'am.
Sai Abdullahi Salihu.
Na'am.
Da Salihu Biliya ne nan, Biliya Adam.
Na'am.
Sai daga jihar Yobe akwai Ali Abdul.
Na'am.
Sai Awis M Ahmad.
Na'am.
Muhammad Sani Musa.
Na'am.
Mubarak Ewai, Usman Mu'awiya.
Na'am.
Bangis Auta da kuma Aliyu Sadi Abdullahi.
Na'am.
Waɗannan don masoya wannan shiri namu ne.
Na'am.
Sai kuma ka san a duk lokacin da aka ce wani ya yi na'am, to wani kuma zai ga yana da ƙalubale ko wani abu da bai gamsu da shi ba. Akwai Abubakar Dan Fulani.
Ke na ga shi wannan abin da yake faɗa, yana magana ne wai 'yan arewa sai su tafi wata duniya suna ba da tarihin duniya, ba sa ba da tarihin ƙasarsu. Kamar shi yana magana ne akan ba ma ba da tarihin Najeriya.
Shi malamin tarihi.
Eh, mun tafi kuma muna ba da tarihin a ƙasashen waje. To ai Dan Fulani, mu shirinmu Gabas ta Tsakiya da siyasar duniya.
Eh, shi ma kuma Gabas ta Tsakiya bari mu ƙara masa haske.
Eh?
Saboda muna magana ne ita kafar inda zai kula abin da ya shafi addini tana ba shi muhimmanci sosai. So su kuma duka waɗannan addinai biyu da duniya take alfahari da su, addinin Musulunci ne da Christianity. Waɗannan addinai biyu duka asali da tarihinsu da tsatsansu yana Gabas ta Tsakiya. So wannan yana cikin dalilin kuma tarihin Najeriya ya biyo mu da kuma wasu abubuwa da suka faru na ababen tarihi. Muna godiya.
Muna godiya.
Kuma ƙofa a buɗe take.
Wata ran za mu yi tarihin Najeriya.
Idan shi masanin tarihin ne ma, ƙofa a buɗe take.
Eh, alhamdulillah.
Yawa, akwai Magaji Giwa kamar yadda na faɗa tun daga farko, ban sani ba ko ya yi wani tsokaci.
Shi kaɗai ne Wannan kaman critic.
Abubakar Dan Fulani shine ko da ya magana. Sai akwai Aliyu Sadiq Abdullahi. Sai wanda ya ba da shawara, Ciroman Dutse, ya ce a saka time ne ko me yake nufi?
Da girman kujerarsa.
To.
Shi yana faɗa ne akan idan mun yi kamar wannan program ɗin a yanzu, to sai a sa date, ka gane? A dinga sa date ɗin ranar da aka yi program ɗin. Shi shawarar da yake bayarwa ke.
To, ya zama da date.
Eh, kuma ya kamata a yi.
To, muna godiya.
Zai fi zama historic.
Eh, muna godiya. Insha Allah, eh.
Ka gane ko? Zai fi zama historic.
To, ina ganin ma Nasir, akan wannan tambihi ko tsokaci kan muhimmancin aure da kuma saƙo nasu, za mu karkare. A ba mu sani ba, a yi sallama da masu sauraro, sai saƙon da ake da shi.
To aini saƙona ɗaya ne gaskiya, aure abu ne muhimmi, kuma ita wannan 'yar uwa ta yi kuskure, kuma mu kullum jan hankali muke yi, ba zagi ba cin zarafi, domin ba ma ita ba, duk musulmi. Shugaba ce mana ya babu musulmi fasik wa qitaluhu kufr. Idan ka zagi musulmi ka yi fasikanci, in kai faɗa da shi ka yi kafirci. Zaka mu ba zagi ko cin mutunci ba, a'a, a fahimtar da mutum Ya fahimci kuskuren da yi, ya gyara. Kuma abin da isa mu muka maganta a kai, sunna Annabi ce, kuma sunna mai ƙarfi mu'akkada, shi sa muka magantu a kai. Kuma zan karkara maganar da quotation da ayoyi kamar guda biyu, ɗaya daga Bible, ɗaya daga Quran. Daga cikin littafi mai tsarki, Alkur'ani kenan, Allah ya gaya mana: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faradallahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Allah ya ce mazaje su ne tsayayyu akan matayensu, saboda Allah ya fifita ɗaya sama da ɗaya, ma'ana namiji sama da mace. Saboda me? Saboda dukkanin abin da suke na ci da sha da kula, namiji ne yake ba su. Saboda haka mazaje suna da wannan darajar. Idan ka ɗauko maganar darajar ɗa namiji sama da mace, to kana magana emotionally, psychologically, physically, biologically. Dina da wannan darajojin, dina da wannan darajojin. Ya mace ita ma Allah ya bata daidai nata, amma walaisa zakar kal'unsa, namiji ba kamar mace ba ne. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. Sannan Bible shi ma ya magana, Sura Genesis, Sura ta 2, aya ta 22 zuwa 24. Ubangiji ice a cikin Bible, "Then the Lord said, then the Lord made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, 'This is now bone of my bones, flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man.'" Ubangiji suka ce ya halicci mace daga ƙashin ƙirji na ɗa namiji, ika ta gaban namiji. Sai namiji ya ce, "Wannan ita ce tsokar tsokata kuma ƙashin ƙashina. Za a kira ta mace saboda an cire ta daga jikina, ma'ana a ƙarƙashina." Saboda haka ko da yaushe namiji shine a gaba da mace a haƙoƙi waɗanda Allah ya ɗora ta bashi. Amma kuma ka sani, duk motsin da mace za ta yi na hidimta wa mijinta, wallahi aljanna ce. Ko kicin ta shiga ta ɗan ƙone ko ta ɗebo gishiri, aljanna ce, aljanna ce. Ki kwance ki a gida ki huta, ki hidimta masa daidai gwargwado, aljanna ki tana tafin kafafunsa. Amma kul ya mace ta ƙi aure kuma ta zo tana tabarruji, tana bayyana wato tsiraicinta kenan ma. Za ga su ga sunan sun fito suna bayyana tsiraicinsu, waɗanda Annabi ya ja mana kunne a kansu: "Sun fani min ahalin nar lam arahuma, qaumun ma hum siyadin ka aznabin baqari yazbuna bihan nas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mubilatun, ru'usuhunna ka asmatul buqutul ma'ila, la yadhuna aljanna wa la yajhina rihaha, wa inna rihaha hala yuzadu min masidatu hamsatin mi'ata amin." Annabi ya ce in ƙarshen zamani ya zo, wato akwai siffofi waɗanda ban gani ba, da mutane da su ringa yawo da bulala suna dukan mutane, da kuma mata tufarsu a sutura suke, amma kuma tufarsu bata rufe tsiraicinsu ba. Sannan suna tafiya suna yanga, kuma karkatattu ne, kuma suna karkatarwa. Annabi ya ce ba su shiga aljanna ba, ba su ji ƙanshin aljanna ba, duk da tsakaninsu daga inda ake hisabi da aljanna hamsa mi'ata amin, shekara 500. Saboda mata su kiyaye Allah, su kiyaye Annabi, su aure, su huta, su mazajen su shiga aljanna.
Muna godiya.
Eh, ni na sai a ce assalamu alaikum.